A wurin ma zaka je wani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi lazi hankalin shi ya tashi mutumin. To yanzu duk waɗannan waɗanda suka taru gaban shi, na tabbatar da duk iyayensu gaba ɗaya 'yan ɗariƙa ne, saboda ai lokacin ba a kafa ƙungiya ba.
Gaskiya ne.
Shi ne ke tafsiri a wannan lokacin. Duk wanda ke wurin, in dai manyan mutanen da ke wurin ne, ai zaka samu 'yan shekara 50 ne, 40, 30, da har mai jan bakin shi kan shi. Da baki ɗayan waɗanda ke wurin zaka samu iyayensu 'yan ɗariƙa ne, amma aka ce gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa a wurin. Shi Shek Abubakar Mahmud Gumi faɗi, amma kuma ba su je suka ce a hana su ba. To ga wannan, ba mamaki ku ce wannan ya rasu. To ga wannan shi kuma yanzu yana nan raye yana wa'azin shi, saurara ku ji.
Ba a bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa, mushe ne, ba a masa sallama don mushirki ne, ba a ba shi aure, ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba da ka yi sallan gawansa ba, in ya mutu ba da ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallah, kana da aƙida daram.
To yanzu su waɗannan bayan Allah wai su ne ke kai ƙara ta jama'a, dan Allah ku kalli wannan magana. Su wake kai ƙara ta suna cewa wai in bayyin wa'azi. Jiwa abin da suke gaya ma 'yan ɗariƙa, kuma 'yan ɗariƙan suna nan raye.
Ƙwarai ko.
Kuma ba su kai ƙara su suka ce su a hana su ba. Ni ban taɓa ganin zalunci irin wannan ba.